To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. Yawwa, na ce ga yanayin yanda sabon yanayin aikin WhatsApp ya canza, wato yanda ake yin shi yanzu. Da farko za ka je kan Play Store. Idan ka je kan Play Store, wato sai ka rubuta multi space, ga shi nan ya fito. To wannan na ƙasan, ga shi nan na ƙasan, shi ne za a ɗauko. Bayan ka ɗauko, sai ka shige shi. Kamar yadda kuka gani a nan, za ku zo ku jera wato WhatsApp a nan. Bayan ka jera WhatsApp a nan, to za ka ɗauko layi, kowane layi za ka zo ka buɗe mai WhatsApp a nan. Bayan ka buɗe mai WhatsApp a nan, sannan sai ka fito, wato sai ka je kan can kan Telegram ɗin, ga shi nan gurin. Bayan can ka je ka buɗe mai WhatsApp account, sannan sai ka zo ka ɗauki lambar, sorry, sai ka zo ka ɗauki lambar, sai kai submitting ɗinta. Bayan ka yi submitting ɗinta, sai ka tura. To insha Allahu za su turo maka da OTP. Yanzu haka yanayin aikin ya koma. Ubangiji Allah ya taimaka, kuma Allah ya ba da sa'a. A dage a yi shaf shaf, kuma don Allah a daure a danna mana subscriber domin da kuma liking, domin ta haka ne za mu iya gane kuna jin daɗin kallon bidiyon mu da kuma burge ku da bidiyon mu da yake yi. Muna godiya. Allah kar a manta dai a danna alamar subscriber ɗin, domin shi ne zai ƙara tabbatar maka da ko da gaba mun aje wani bidiyo ɗin, za a sanar da kai cewa an ajiye sabon update, kuma ka je ka duba ka gani. Muna godiya, da fatan kuma Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da nasara, amin. Muna godiya, mun gode, sai anjima ku. A sha aiki lafiya.